Da ya wuce ran Asabar, da kuma kurakuren da aka yi ta samu ko ta ina, da kuma koke-koke da aka yi ta yi don rashin bin dokoki da ƙa'ida da hukumar zaɓe ta yi ran Asabar da ya wuce. Shi ne nake so in ja hankulan jama'a a Najeriya akan lallai lallai ya zamanto wajibi mu ja hankalin hukumar zaɓe domin ta gyara ayyukanta.
Bayan wannan jan hankali, wane mataki kake ganin za ka ɗauka?
Ai ba ni kaɗai zan ɗauki mataki ba, duka 'yan Najeriya ne za su ɗauki mataki, domin kurakurin da aka samu ya shafi duk 'yan Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma.
A ganin ka, waɗannan kurakuran sun shafi sahihancin zaɓen da kuma nagartarsa?
Kwarai da gaske, ai hukumomi da suka zo na bin zaɓe daga ƙasashen waje kusan dukansu sun amince ko kuma sun yarda cewa ba a yi zaɓen nan bisa ƙa'ida, bisa dokoki da ƙasa ta shimfiɗa wa hukumar zaɓe ba.
Wani mataki za ku ɗauka? Za ku je kotu ne ko kuma dai za ku yi wani abu daban wanda doka ta tanada?
Abin da doka ya bayyana shine idan har ba mu amince da abin da hukumar zaɓe ta yi ba, mu je kotu.
Yaushe za ku tafi kotu? Kullum ɗauke lokaci saboda akwai iyakacin lokaci da
A'a, to ai akwai lokaci kuma sai mun bi lokacin, kuma sai mun tambayi shawarwarin lauyoyinmu, su za su ba mu shawara ga shawaran da ko a je kotu, ga kuma dalilin da yasa za a je kotu.
Ranka daɗe, ka daɗe kana zuwa kotu, wani ƙarfin gwiwa kake da shi wannan karan in ka je za ka samu nasara?
Eh to, wani lokaci na samu nasara, wani lokaci ban samu nasara ba. Dama haka kotu yake ai, ba kullum za ka samu nasara ba.
Idan aka samu akasin haka a kotun, me za ka yi kenan?
Me zan yi kuwa?
Amma da farko ka ce ba za ka je kotu ba, yanzu me ya tunzura ka?
Yaushe Madina, yaushe na ce miki ba zan je kotu ba? Ni ban faɗa ba.
Ka yi maganan kurakurai da kuka ga da yawa ba su yi ba. Ko za ka ba da misali don saboda an batun a BVAS da wasu abubuwa. Menene?
Kaga BVAS ɗin ba ta yi aiki kamar yadda aka ce ya kamata ta yi ba. Menene da ake kiran server da aka ce ta yi aiki ba ta yi ba. Ka san haka suka yi mana 2019. Gaba ɗaya suka ɗauke server ɗin. Suka je suka rubuta abin da suke so su rubuta. To bana kuma akwai alama haka suke so su yi.
Shi ɗan takarar da aka ce ya ci zaɓe, aka hukumar zaɓe ta bashi certificate, ya ce ya kafa kwamiti domin a zo a ja a kira ku yi aiki tare. Shin kana shirye ka yi aiki da shi Bola Tinubu idan aka zo wajenka?
Ya to ba zo wurina ba tukun.
Idan sun zo za ka karɓe su?
A zan ba da dalilai.
Da kuma ƙila hujjoji ko?
Eh, me bambancin dalili da hujjoji ne?
Hujjoji ƙila za ka shimfiɗa musu wasu ƙa'idoji.
Eh to akwai wannan tilas dama, ba harkar siyasa ba ce ke kuma Madina.
Idan an cika ƙa'idojin za ka yadda ka yi aiki da su, ƙa'idojin da ka bayar cewa ka yi aiki da gwamnatin?
A sai na yi shawara da kuma jam'iyyata. Idan na yi shawara da jam'iyya, in jam'iyya sun ce a'a za mu yi aiki tare fa, in kuma sun ce ba za mu yi aiki tare ba, shikenan. Ya Allah, wannan kuma ƙarshen magana.
A ƙarshe ranka daɗe, musamman hankala ya tashi musamman na magoya bayan ku da ake ta wasu ke ganin ma ya kamata a fito a yi zaman dirshan a waje ko kuma a yi Zanga-zangar lumana.
Zanga-zanga.
Wani kira sako kuke da shi gare su?
Wannan kuma yana cikin 'yancinsu, domin tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan Najeriya 'yanci su yi zanga-zanga ba tare da tashin hankali, kuma su yi zaman tsaro ba tashin hankali. Suna iya zuwa ma headquarters na INEC su zauna su ce ba za su tafi. Duk abin nan tsarin mulkin Najeriya ya ba 'yan Najeriya waɗannan 'yanci in dai ba tashin hankali, finish.
Ya kasance muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
Muna godiya.